Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne ku da kun sani kuma kun san ma me ya kauni nan. Kun san da me na zo tukuna. Jama'an Allah, ni mene ku kun san cewa ƙasar nan ba wai yana tafi da daɗin ba, mutane na ji jiki. Sannan kuma ku maza ba ku ba mata kayan cefane ba, an kau ƙara, an ce kuma gaya muku ku yi haƙuri ne, ba suna matsa ni ba. Amma kayan abinci ya yi tsada yanzu, su tumatir, kayan miya ma kenan fa, ba fara magana abinci ba. Sannan wani ma bai kawo ba, wani kuma ya kawo, shi ya sani cewa ba zai isa ba. Wani kuma akwai kuɗin amma shi ba zai bayar ne ba. Don Allah, don Annabi, ku tausaya ma mata abin da suke yi. Ba daɗi ba, wata tana kashe daga jikinta ne ta ciyar da gida, kuma bai kamata hakan nan ba. Ko ba yawa ne ba, ba ta. Ku masu hali ku ba da kuɗi a yi cefane, ina gaya muku. Saboda yanzu an tura ka ka je ka yi cefane a kasuwa, ba wani abin arziki ne suka ɗibo ba. Don ka ɗebo bagen tumatir, ka ɗebo shambo bage. Saboda haka ku ba matan ku, ku kuna ci abincin ba ku ji daɗi ni ba. Ka ga mutum yana lule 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 lule, ana wani sussuɗa hannu. Mai magana ya ce, "Kai, amma my dear, abincin nan yayi daɗi." Kai ka san kan da ta hahaɗa kai ta girka shi. Wasu na bayar ba laifi, akwai mazan da gidansu babu ba, ba su san maganan babu ba. In an zo magana abinci, zai kawo abinci amma ba zai sai mata sutura ba, kuma ba kuɗin kashe. Saboda haka don Allah, don Annabi, ina roƙon ku ne, maza na duniya, na muku, ku da kun sani, duba kan da na karya muku hula. Saboda haka don Allah, don Annabi, a duba wannan sha'ani a gani. A dinga faranta ma mata, su dinga fes fes fes. Ba ta nan mai, in baka sai mata ba, ku fita tare ku siya. Sannan kuma sai mata kayan sawa, tana fita ana matan wane. Yana da daɗi, kai ma kanka zaka ji daɗi. Amma ba one ba two. Haba, da ta yi kyau wala ba sa, da bata yi kyau ba wala ba sa. Kuma sannan za ku dinga kallo a waje. Ina ce wani bayani ne.